Labarin wani mafarauci ne wanda yake zaune a daji shi kaɗai yana farauta, sai ya haɗu da wata ƙatotuwar tsuntsuwa mai cin manyan dabbobi, ta kama sa, sannan ta yi sama da shi ta kai sa wata uwa duniya can saman wasu duwatsu domin ta ba ɗanta ya cinye. Ku biyo mu don ku ji yadda aka kaya. Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Kar a manta a ringa danna mana like da subscribe. Na gode sosai. Ya tankware ƙafarsa yana zaune a kan ciyawa yayin da yake gyara fatan maciji wanda ya kashe shekaran jiya. Babu kowa sai shi sai Allah a cikin wannan dajin, daga shi sai ‘yar bukkarsa da ya gina tun watannin da ya wuce. Wannan labari da nake baku shekara 600 da suka wuce kenan. Ya gama gyara fatunsa ya faɗanta ta, sai ya zo yana shanya ta tare da ragowar fatu wanda ya yi na sauran dabbobi wanda yake shanyawa a cikin bukkarsa domin su bushe. Yakan tara su ne ya tafi gida da su. Da wannan mafarauci mai suna Zirongo ya gama, sai ya shigo cikin daji domin ya duba ya gani ko zai samu dabba wadda zai kama a wannan yammaci. Yana tafiya yana ƙara duba makamin harbansa domin ya tabbatar da cewa lafiya lau suke. To da ya tabbatar da cewa lafiya lau suke, sai ya fara duddubawa yana gani ko zai ga wata dabba. Can sai wani zomo da sauri ya zo ya wuce ta kusa da ƙafarsa. A daidai wannan lokaci shi kuma bai riga ya ɗana kibiyarsa ba, saboda haka sai bai samu wannan zomo ba, ya ji haushi sosai. Sai ya biyo sawun wannan zomo har ya gano inda yake. Ya same shi. Zomon ya ji ciwo ya kasa tashi. Zirongo sai sauri ya tafi da gaggawa domin ya riga ya kama wannan zomo wanda ya riga ya ji ciwo, in ba haka ba zai iya wartsakewa. Can sai ya isa wurin dai ya kama wannan zomo ya tafi da shi. Yau da shagali a bakin bukkar Zirongo kenan, domin gashi nan ya kama wannan zomo kuma yana gasa wannan zomo a bakin bukkarsa, mai yana ɗiga, ƙanshin gasasshen zomo duk ya mamaye wannan daji a daidai wannan lokaci. Can dai da ya tabbatar da wannan nama ya gasu, sai ya ringa yaga wannan nama yana ci. Yana ci yana jin daɗi. Can dai yana cin wannan zomo har ya cinye. Kirero rago zirana rage kirero raga. Kira na rage. Kirero rago zirana rage kirero raga. Zirongo yana waƙa a bakin wannan wuta yana ɗebe wa kansa kewa yana tafi har dare ya yi sosai lokacin baccinsa, sai ya kama hanya ya shiga cikin bukkarsa ya yi bacci. Can nesa a saman wasu duwatsu akwai wata ƙatotuwar tsuntsuwa tana da ɗanta guda ɗaya tana ciyar da shi nama. Sai ta yawo ta samo nama, sai ta zo ta gutsutsura wannan nama ta zo ta ringa basa yana ci. Ƙatotuwar tsuntsuwa ce domin girmanta ya kai ta samu jakin dawa yana tsaye ta wuftare ta kama wannan jakin dawan. Idan farcenta ya kama bayan wannan dabba sai ta yi sama da wannan dabba domin tana da ƙarfi sosai. Idan ta yi sama da shi ta lulaƙa sai ta yi ta tafiya da shi can nesa, ba abin da dabban nan za ta iya yi, sai ta zo ta gutsutsura nama ta ringa bawa wannan yaro nata. Wani lokaci ƙatoton gwanki take kama ko ta kama barewa ko kuma dai wata babbar dabba dai, sai ta kama ta sama da ita ta kai wa wannan yaro nata, ta kacaccala naman wannan dabba ta ringa ba wannan yaro yana ci. Shi kuma wannan yaro so take ya ƙara girma domin ya kai ta girma ta yaye sa. Daga saman wannan duwatsu Zirongo ya tashi a wannan safiya ya fito wani wuri mai fili da ciyayi yana ɗan farauta daga nesa, yana ganin dabbobi yana ɗan harba daga nesa, amma bai same su ba a daidai wannan lokaci. Saboda haka idan bai same su ba sai ya ci gaba da tafiya yana yi yana duddubawa yana ci gaba da farautarsa dai kamar yadda ya saba. To ashe wannan tsuntsuwan tana wurin tana kallon sa, sai ta zo ƙasa ƙasa ta zo ta kama bayansa yana ta wurƙil-wurƙil baya so ta kama sa, yana ta ƙoƙari. Ba ta same sa da kyau ba, yana ta motsi, saboda haka yana ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunta, amma ina, wannan farce nata ya kama sa sosai, sai dai kuma yana ƙoƙarin zamewa.
Wannan tsuntsuwa ta yi nasara ta kama sa sosai ta yadda za ta iya lulaƙawa da shi. Can sai ta lulaƙa sama da shi, yana ta ƙoƙarin ƙwacewa, amma ina, ta yi sama da wannan mutumin. Yayin da wannan tsuntsuwa ta yi tafiya da shi mai nisa, sai ta kai wurin wasu duwatsu manya-manya. Wuri ne wanda babu kowa a wannan wurin, kusan dai mutane ma ba su taɓa zuwa wannan wurin ba. Tana ƙoƙarin yawata da shi a daidai wannan wurin. Tana ta shawagi da shi, tana ta kewayawa saman wannan duwatsun, shi kuma yana ta ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunta. Shi ya kasa gane ma me zai yi, shin ƙwacewa zai daga hannunta ko faɗawa zai yi ya mutu, ya kasa ganewa. Saboda haka yana ta dai ihu, ita kuma tana ta yawo da shi akan wa'innan duwatsu. To haka dai wannan tsuntsuwa ta yi ta yawo da shi a wannan wurin har ta doshi inda yaronta yake. Kasancewar Zirongo yana fizge-fizge yana ƙoƙarin ƙwacewa, sai ya saka cewa ba ta iya tsayawa da Zirongo don gani take zai kubce mata. Saboda haka sai ta ƙara kewayawa, maimakon ta ajiye sa a daidai wurin wannan yaro nata, sai ta dinga kewayawa da shi tana ƙoƙarin tsayar da shi daidai. Zirongo ba dabba ba ne, wayo gare shi, saboda haka yana fizge-fizge ne yana ƙoƙarin ƙwacewa. Saboda haka ta sani a ranta cewa wannan zai iya kubce mata, saboda haka sai take bi a hankali. Yayin da ta zo kusa-kusa da shi, sai ya kubce daga hannun wannan tsuntsuwa ya dira a kan wayannan duwatsun. Sa'ad da ya ci shine wurin da ya dira babu nisa sosai, saboda haka bai ji ciwo ba, kawai sai ya dira a kan wasu duwatsu kusa da wannan inda yaron nata yake. To wurin da ya dira tsakanin wasu duwatsu ne guda biyu, saboda haka wannan tsuntsuwa ba za ta iya shigowa ba don fuka-fikinta ya buɗe, ba za ta iya kamo sa ba a wannan wurin. Saboda haka sai ta yi ta shawagi tana ƙoƙarin kama sa, amma shi ko ya maƙale a lungun wayannan duwatsun ta yadda ba za ta iya shigowa ta kama sa ba. To haka dai wannan tsuntsuwa ta yi ta shawagi har ta gaji, ta haƙura, ta tafi ta kamo ta dabba ta ba wa yaronta. Saboda haka shi kuma da ya samu wannan dama sai ya ringa kama wayannan duwatsu, yana kakkamawa, yana saukowa a hankali a hankali har ya sauka ƙasa. Ya duba dama, hagu, sama da ƙasa, ya ga babu kowa, ba komai a wannan wurin, ko ƙaran halittu ba a ji kwata-kwata, sai duwatsu kawai a wannan wurin. Wuri ne wanda babu kowa ba komai. Yana ta yawo a wannan wurin yana neman hanya har yamma ta yi a wannan wurin. Da ya ga dare ya yi sosai, sai ya samu wurin duwatsu haka, wani kogo, sai ya ɗan shiga domin ya yi bacci a wannan wurin. Yana ta hutawa, yana ƙoƙarin yin bacci a wannan wurin domin shi dama maharbi ne, ya saba da zama shi kaɗai. Hasken ranar safiya yana kutsawa a cikin wannan duwatsu yayin da iskar safiya take rako wannan hasken. Yanayi ne mai daɗi, jikin Zirongo ya ɗan wartsake, duk gajiyar nan tasa ta fita. Saboda haka sai ya fito daga inda ya fake ya ringa tafiya a cikin wannan wurin. Yana tafiya yana duba, babu wanda ya gani kuma babu dabbar da ya gani, bai ma san inda ta kashi ba kwata-kwata. Yana ta tafiya, yana ta tafiya. Can da ya nisa a wannan tafiya tasa har ya fara gajiya, sai wani abin mamaki ya faru, domin ashe a can ƙasan wannan wurin gaba ɗaya diamond ne da yaƙutu da duwatsu wanda suke masu tsada a ƙasan wannan wurin. Wuri ne wanda yake babu kowa, sai ya zamanto ƙasan wannan wurin yadda ka san duwatsu diamond suke. Tsabar yawansu ma tattakawa za ka ringa yi a wannan wurin. To wuri ne wanda shekara ɗaruruwa babu wanda ya taɓa zuwa wurin, sai ya zamanto ma wa'innan ma'adanai na cikin wannan wurin sun zamanto ma sun bayyana tun suna cikin duwatsu har suka faffashe suka bayyana. Mutumin ko a gajiye ya doshi wannan wurin, yana hango diamond daga nesa, yana zuwa kusa har ya ga cewa duka ƙasan wannan wurin gaba ɗaya diamond ne. Da ya tabbatar da hakan sai ya durƙusa yana ta mamaki. Yana ta kallon wayannan diamond ɗin, gaba ɗaya ji yake kama a mafarki yake. Yana tabbatar da cewa shin wannan diamond ne da yaƙutu da abubuwa na tsada. Domin ko a wannan zamanin duwatsu ne masu mugun tsada. Saboda haka sai yake ta kallon wannan duwatsu yana ƙoƙarin ma ji a ransa cewa shin ba ma mafarki yake ba tukuna.
Zirongo ya zo kusa sosai yana kallon wannan diamond ɗin, yana mamaki, yana tunanin ikon Allah, diamond ne. Yayin da Zirongo ya tabbatar da cewa wa'innan duwatsu lallai tabbas diamond ne da yaƙutu da wasu duwatsu ma wanda bai sani ba, ya tabbatar da su ne dai, sai ya zamanto duk gajiyarsa da ƙishirwarsa da yunwarsa ta ma tafi, domin a wani lokaci ya ga arziki sosai. Saboda haka sai ya ringa dubawa ya gani cewa yaya zai yi ya kwashi wa'innan abubuwa ya tafi da su. Saboda haka sai ya tsaya ya yi tunani. Ya san cewa wannan tsuntsuwa tana can sama, ita ce kaɗai za ta iya fitar da shi daga wannan wurin. Saboda haka ba zai iya ɗaukan wannan diamond ɗin ba ya tafi, dole sai da wannan taimako na wannan tsuntsuwa. Saboda haka sai ya yanke shawara cewa zai ɗibi wasu daga cikin wannan diamond ɗin sai ya tafi da shi gida. Amma zai je ne ya hau kan wannan tsuntsuwa ko kuma ya san yadda zai yi dai tsuntsuwan nan ta tafi da shi. A don haka sai ya zauna yana ta shawara. Da Zirongo ya gama yanke shawara, sai ya tabbatar da cewa eh, hakan zai yi. Saboda haka sai ya fara tunanin yadda zai yi. To a jikinsa akwai wata jaka wadda take ta mafarauta. Kowane mafarauci ya san wannan jaka, wata jaka ce ta fata haka 'yar shafal wadda suke ratayawa a jikinsu. Saboda haka sai ya yi ƙoƙarin cika wannan jaka. To amma kafin nan yana so ya zaɓi diamond wanda suke masu da girma sosai, ma'ana dai kar su masa nauyi. Saboda haka sai ya ringa ɗan kewaya. To a nan ne ya ga mamaki, domin kuwa manya-manyan diamond ya ringa hangowa wanda girmansu ya ɓace lokacin da yake kallo yana so ya gano wanda yake so ya ɗauka. Wato gunguma gunguman diamond ne wanda suke girmansu ma ya ɓace, wannan in ya ɗauke su wahala ne. Saboda haka sai ya ringa zuwa dai yana neman wanda suke ‘yan mitsi-mitsi wanda zai iya ɗauka. Can sai ya hango wasu, sai ya durƙusa, da ya durƙusa sai ya ringa ɗauka wa'innan diamond ɗin yana zubawa a cikin wannan fata tasa. Da Zirongo ya ɗibi wannan diamond ɗin iya daidai yadda nauyin ba zai masa yawa ba, domin kusan diamond shi ko ɗan guda ɗaya ma ya isa ya sa mutum arziki. Saboda haka sai ya ɗibi daidai yadda dai ba zai wahalar da kansa ba. Da ya gama ɗiba sai ya juya ya kama wannan hanya inda ya biyo, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya. Can sai da ya tafiya mai nisa, domin kar ku manta ya yi nisa fa dama daga inda asalin tsuntsuwan nan ta ajiye shi. Can dai sannu sannu ba ta hana zuwa sai ya isa daidai wannan wurin. Da ya isa daidai wannan wurin sai ya kama wa'innan duwatsun ya fara hawa, yana hawa, yana hawa har ya kai can sama daidai tsakanin wannan wurin inda ya shiga har tsuntsuwan nan ta kasa shigowa. Saboda haka sai ya ringa hawa yana duba a hankali, baya so tsuntsuwan nan ta gansa. Bacin Zirongo ya laɓe a wannan wurin yana jiran wannan tsuntsuwa, can sai ya hangi wannan tsuntsuwa ta zo wucewa haka, shi kuma yana saman wannan wurin. Saboda haka sai ya zo daidai kusa da bakin wannan dutse domin ya tsalle ya hau kan wannan tsuntsuwa. Tana zuwa kusa da shi sai ya tsalle, sai ya ɗane a kan wannan tsuntsuwa. Ita wannan tsuntsuwa ita kuma da ta ji wani abu ya ɗane ta sai take ƙoƙarin girgiza jikinta a saman iska, amma ina, wannan maharbi ya kama jikinta sosai. Saboda haka sai ta kasa kayar da shi. Suka yi ta tafiya suna kokawa a saman iskan nan, ita kuma tana ta yawo da shi a saman iska, domin a daidai wannan lokaci bata ma san inda take so ta je ba kwata-kwata. So take dai ta ga dai ta yadda shi ta karkaɗe sa, amma abin ya ci tura. Saboda haka ta yi ta tafiya da shi har ta mai da shi daidai wannan wuri inda ta ɗauko sa, ma'ana dai wannan daji inda ta ɗauko sa. Tana zuwa wannan daji sai ta yo ƙasa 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 ƙasa, tana yowa ƙasa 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 daidai wurin wasu bishiyoyi. Tana zuwa kusa da wata bishiya sai ta dira a kan wannan sama na wannan bishiya. Saboda haka tana hawa kan wannan bishiya, shi kuma sai ya sauri ya zamo, yana zamowa sai ya sauko a kan wannan bishiya. Yana saukowa sai zamanto ita ba za ta iya kutsawa cikin wannan ganyayyaki na wannan bishiya ba. A don haka sai nasara ya rabu da wannan tsuntsuwa a daidai wannan lokaci. Ita kuma ta tashi ta yi tafiyarta, shi kuma sai ya tafi inda zai je.
To a daidai wannan lokaci da ya sauka daga wannan wuri, sai ya zamanto cewa hankalinsa ya yi gida kwata-kwata, baya ma tunanin wani farauta. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai ya ɗan je cikin bukkarsa dai, ya ɗan ɗaɗɗauki abin da zai ɗaɗɗauka wanda ya tara tsawon wa'innan watanni, sai ya doshi hanyar gida. Kwana da kwanaki yana ta tafiya har dai can ƙarshe ya isa wannan gari nasu. Da isassa a wannan gari nasu, ko kuma in ce ƙauye nasu, sai ya fara tafiya da wannan jaka cike da diamond a ciki, amma babu wanda ya san abin da ya kawo sai shi kaɗai ya sani. Saboda haka yana tafiya, mutane suna ɗan hango sa, "A ka zo, ka shigo, ya ne, ka zo lafiya?" Yana ta ɗaɗɗaga mutane hannu yana jin daɗi. Mutane sun jima watanni ba su gansu ba, domin su dama mafarauta haka suke, sukan shiga daji su yi wata da watanni, sai can daga baya sai su dawo. Yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ƙoƙarin zuwa asalin gidansu. Can dai sai ya kai gidan nasu. Da ya kai gidan nasu ya shiga cikin gidan, mutanen cikin gidansu suna ta murna, sun ji daɗi sosai, ma'ana dai 'yan uwan Zirongo kenan. Suna ta murna, "A sannu da zuwa Zirongo, kai mun ji daɗi sosai, mun gode Allah, kai ka zo lafiya, kai kwana da kwanaki, ya ne, kana lafiya?" Yana jin daɗi gaba ɗaya, yana murna, shi ma yana gaida mutane, amma wannan jaka tana hannunsa yana tunaninta. Da Zirongo ya shiga cikin ɗakinsa na laka na mutanen da, wani ɗaki ne haka ɗan ƙarami da wasu 'yan kayayyaki haka 'yan karikice a ciki na mafarauta da kuma na gargajiya, sai ya zamanto ya ajiye wannan jaka tasa yana ƙoƙarin duba abubuwan da ya kwaso, shin ya zo da su lafiya ko wasu daga ciki sun zube. Saboda haka sai yana ta ƙoƙari yana dubawa, yana ta murna cewa ya kawo wannan abu nasa gida. Lokacin hankalinsa a kwance yake, saboda haka sai ya ringa ɗauko wayannan diamond ɗin ɗaya bayan ɗaya yana dubawa, yana ganin cewa ah, shi haka suke, kai ji ƙyallin wayannan abubuwan, kai kai kai. Yana ta murna dai haka har ya zo ya huta ya yi bacci abinsa a cikin ɗakinsa a wannan lokaci. Washe gari Zirongo ya ɗan ɗibi wasu daga cikin diamond ɗin ‘yan kaɗan kamar cikin hannunsa haka, sai ya tafi can wata kasuwa ce da take ci a can wani ƙauye haka kusa da su. Babbar kasuwa ce, kasuwa ce wadda ta haɗa mutane daban-daban sukan shigo a ciki, har da Larabawa da wasu 'yan garuruwa daban-daban da 'yan wasu sassa dai na Afirka da sauransu, sukan zo su ci wannan babbar kasuwa. Kasuwa ce wadda kusan mutane da yawa a daidai wannan lokaci suna zuwa su ci wannan kasuwa. To a lokacin da ya isa wannan kasuwa sai ya haɗu da wani attajirin mafatauci, to sai ya tallata masa wannan diamond ɗin, ya nuna masa wannan diamond ɗin. Wannan mafataucin ya kalli wannan diamond ɗin, ya karɓe su da kyau, ya duba tare da sauran duwatsun, yana ta murna, yana ta kai wannan abun, ina ka samu wannan abun? Shi kwata-kwata amma shi wannan mafarauci bai gaya masa ba. Kawai dai sai ya ce, "A kai dai zaka siya, nawa zaka siya?" Kai jikinsa yana rawa ya ce, "Zan siya, zan siya, ina da sile na gwal da yawa, zan baka su, zan siya da su." To kun san a zamanin da dama wa'innan silalla na gwalagwalai da azurfa su ne kuɗaɗen wannan lokacin. Saboda haka sai wannan mafataucin ya ɗebo su da yawa dami-dami ya biya. Kuma shi wannan mafarauci kuma guda ɗaya kawai ya basa na wannan diamond ɗin, amma shi sai dai ya bashi buhuna da yawa na wannan azurfa da kayan kuɗi da sauransu a madadin wannan dutse guda ɗaya. Saboda haka sai wannan mafaraucin ya karɓi wannan abin yana ta murna. Can sai ya isa gida, yana isa gida sai ya shiga cikin ɗakin sai ya juye wa'innan kayayyaki na arziki da ya samu. Kai! Sannu sannu dai wannan mafarauci sai ya samu arziki fiye da yadda ba kwa tunani. Ya ringa fantamawa yana yi wa 'yan uwansa, yana siyan wannan gona, ya sayi wacce kadara, ya sayi wannan abubuwan. Sannu sannu kuma yana komawa wannan wuri yana ƙara ɗebo wasu arziki. Ma'ana dai abin da nake nufi, yana komawa asalin wurin wayannan duwatsun, yana kuma hawa wannan tsuntsuwa, yana kuma ɗebo wasu duwatsu babu wanda ya sani. Yana dawowa yana ƙara siyarwa a nan wurin, yana samun arziki, yana siyan kadarori. To haka dai wannan mafarauci ya zama babban attajiri, ya zamanto cewa yana jin daɗi. To sai ya kasance cewa A wannan gari akwai wani mugun sarki, dama sarkinsu wani mugun mutum ne wanda yake tauye haƙƙin talakawa, sai ya ringa sa musu haraji wanda ba sa iya biya, ya ringa ƙwace, ya ringa dai cin zali da dai sauransu. Sai ya zamanto cewa kowa ya tsane shi a wannan garin. To can sai wani munafiki wata rana ya zo gabansa ya faɗi ya gaisuwa, ya gaya masa cewa akwai wani mafarauci fa ya yi kuɗi fa sosai fa, kar fa ya zo ya fi ka arziki, ranka ya daɗe. Wane ne wannan? Wane ne wannan? A kawo min shi, a je a kira min shi, sai na ci mutuncin shi. Ya za ya fi ni arziki? Ina nan ni sarki sai ya zo ya fi ni arziki, a kira min shi. Can sai ya kirawo wannan mafaraucin. Mafaraucin nan shi kuma da ya zo sai ya faɗi ya gaisuwa, sai ya ce da shi, me kake yi ne haka kake samun kuɗi? Kuma ma ana tunanin ma yanzu ka kusa fi na kuɗi ko ma ka fi ni kuɗi. Sai wannan mafaraucin jikinsa ya ba shi wani iri, sai ya fara jin tsoro. Sai ya ce, a ranka ya daɗe, ba haka ba ne ba. Zuwa na yi wani wuri can, sai ya kwashe komai da komai dai ya gaya masa cewa dai akwai wani wuri wanda ake samun diamond da sauransu dai. Sai ya gaya musu wata tsuntsuwa ce amma ta ɗauke sa ta kai sa wannan wurin. Can sai wannan sarki ya ce, kai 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 kai, ai ni ya kamata in mallaki wannan wurin. Wannan wurin ni ya fi dacewa da ni ai. Ni ne sarkinku ai, saboda haka dole ne ka kai ni wannan wurin kuma duk arzikin wannan wurin nawa ne. Wannan mafaraucin ya ce, to shikenan, babu matsala, ka shirya zan kai ka. Da ranar ta yi, wannan sarki tsaba haɗama bai je da kowa ba sai wasu fadawa nasa jarumai guda biyu wanda ya yarda da su, su kaɗai ya je da su a wannan wuri. Saboda haka sai wannan mafarauci yana tafiya suna bin sa a baya, yana tafiya suna bin sa a baya har ya kawo su daidai wurin wannan filin inda wannan tsuntsuwa take yawan wurga, domin a wurin akwai dabbobi kuma a nan wurin ta fi ganin dabbobi sosai. Saboda haka tana yawan zuwa wannan wurin. In dai ka tsaya a cikin wannan wurin yana da wuya bata zo ta ɗauke ka ba. Saboda haka da ya kai su wannan wurin sai ce, to nan ne daidai wannan wurin, ni kun ga tafiyata. Sai suka ce to shikenan. Can dai suna ɗan tsaye haka, suna ɗan duba, suna ɗan tafiya haka har wannan tsuntsuwa ta zo ta wabce su gaba ɗayansu. To da ta zo daidai wurin kan sarkin ta zo, ma'ana dai jikin sarkin ta zo ta kama, to ragowar fadawan sai suka kame jikin sarkin, ma'ana dai sai ya zamanto ta ɗage su gaba ɗaya su ukunsu. Suna ta ihu dai, suna ta jin tsoro, suna ta kuma amma jin daɗi a ransu cewa eh lallai tabbas cewa wannan tsuntsuwa za ta kai su wurin arziki. To amma suna ta jin tsoro domin dole ne ka ji tsoro. Lokacin da wannan tsuntsuwa ta lulaƙa da su sama, ta ringa ƙetare hazo, tana ta ƙetare hazo har ta zo da su wurin wa'innan manya-manyan duwatsun can inda take, ma'ana dai inda yaronta yake. To a daidai lokacin da ta fara ƙasa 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 da su, to su kuma sarkin da yake mugu ne da wannan fadawan nasa mugaye, sai suka ringa ɗaukan masu suna suka wannan tsuntsuwa, suna ta sukar ta domin wai su a ganin su dole sai sun ji mata ciwo ne ai za su iya dirowa daga wannan tsuntsuwa. A taƙaice dai sai suka sossoki wannan tsuntsuwa har ya zamanto ta mutu, ma'ana da ta mutu ta rikito da su gaba ɗaya suka faɗo akan wayannan duwatsun. To amma ba su mutu ba, suna ta jin daɗi suka sauka a wannan wuri, suka ringa bin wannan hanya inda ya gaya musu akwai diamond ɗin nan. Suna zuwa sai suka tarar da diamond sosai, suna ta mamaki, suna farin ciki. Can wannan sarkin ya ringa ɗiba wannan diamond ɗin tare da fadawansa domin ya je ya hau. To ya manta cewa a'a, ta yaya za a iya koma gida, domin kwata-kwata wannan mugunta tashi da wannan haɗama tasa ta sa kwata-kwata ya kashe abin da zai kai su gida. Saboda haka da suka ringa ɗiban diamond, suka ringa ɗiban diamond, sai suka zo sai suka tunanin cewa ta yaya za su koma gida. Sai daidai wannan lokacin hankalinsu ya dawo. Suka ringa kuka, suka ringa kuka, wannan sarkin ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. A taƙaice dai a wannan wuri rayuwarsu ta ƙare, suna ta yawo da yunwa da ƙishirwa can sannu sannu har suka mutu a daidai wannan wurin. Domin sun yi kwana da kwanaki a wannan wurin babu ruwa, babu abinci.
Saboda haka dukansu suka mutu. To can kuma ƙauyen, ma'ana garin su wannan mafaraucin, sai suka naɗa wannan mafaraucin a matsayin sarki. Sai wannan mafaraucin ya zama sarki domin a daidai wannan lokaci ya fi kowa jarumta, sannan kuma ya fi kowa arziki, sannan kuma yana da kirki sosai. Sai ya zamanto cewa babu wanda ya cancanta ya hau wannan kujera sai wannan, domin shi kaɗai ne yake da jarumta da arziki da hikima na mulkar mutanen gari. Saboda haka sai ya zamanto babu kamar sa. Sannan abubuwan da ya ɗiba, ma'ana diamond ɗin da ya ɗiba, sun ishe shi su yi arziki har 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 tsawon rayuwarsa. To amma ikon Allah shine bayan wasu 'yan watanni wannan yaro nata, ita wannan tsuntsuwa, wannan yaro nata sai ya girma, sai ya zamanto babban tsuntsu shi ma, ta yadda nan gaba wannan mafaraucin zai gano cewa ashe wannan yaro nata yana raye, sai ya ringa zuwa wannan wurin kuma wannan tsuntsu yana ɗaukansa yana kai sa wannan wurin, yana kuma ɗebo diamond, har ya zamanto cewa babu kamar sa, babu mai arzikinsa a duk faɗin nahiyar Afirka. To ‘yan uwana masu kallon wannan channel ɗin, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. In ka ji daɗinsa, don Allah ka danna mana like, sannan kuma ka danna mana subscribe, sannan ka rubuto mana comment mu ji ra'ayinka dangane da wannan labarin. Na gode sosai, sai a saurare mu zuwa wani labari na gaba. Na gode sosai, ku huta lafiya daga naku Mus'ab.